الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center a wannan dare na Juma'a, za mu ce sha wato 8 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1146 ne ko da bakwai, a wannan masallaci mai albarka na Ga Islamic Center, a wannan majalisi da aka saba karanta littafin nan na Riyadus Salihin, wanda dan uwa Malam Musa yake karantawa. To jiya yayi littafin, Allah ta'ala ya samu dace. Da yake mura ya kama ne, ban samu ma na wannan ba, insha Allah. To a wannan yammaci mai albarka, insha Allah za mu tattauna akan wata ƙissa a Alƙur'ani mai girma, wasu ayoyi a cikin Suratul Kahfi da Allah ta'ala ya ba mu labari. Za mu tattauna idan lokaci ya ba mu. Allah ta'ala ya samu fa'idanta. Alƙur'ani littafin Allah ne mai girma, wanda littafi ne na shari'a, kuma littafi ne wadda yake wato nizamun tashri'iyyun. Littafi ne bayan karanta shi kuma Allah ya hukunta wasu shari'o'i da ya wajaba al'umma su bi, wadda yake cikakke ne, yakan kuma wato tsara alaƙan bawa da Ubangijinsa, ya tsara alaƙa tsakanin bawa da mutane da kuma sauran halittu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ambata a cikin littafinsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yana daga cikin abubuwan da Alƙur'ani wato ya gajiyar da wani littafinsa shine buga misali. Alƙur'ani yakan buga misali wadda idan ka tsaya ka yi kyakkyawan dubi, za ka ga wato Allah ta'ala ya yi bayani sosai a cikin littafinsa. Yana daga cikin misalan da Allah ta'ala ya kawo, akwai wani misali a cikin Suratu Alkahfi. Misali ne da ya kai ƙura wajen misali, da ya kawo ƙissa na sahibul jannatai, labarin ma'abocin gona guda biyu, ko ka ce lambu guda biyu, wadda me tushen wannan labarin shine tsakanin ruɗuwa da ƙawar duniya a wani ɓangare, da kuma ƙaskantar da kai da gode wa ni'imar da Allah ta'ala yi wa bawa, da kuma imani da ranar tashin alƙiyama. An ka dubi kissan a nan tsakanin wato yake yawo. Allah ta'ala ya bayyana mana a wannan kissa lallai mutum a ɗabi'a, tunda Allah ta'ala shi ya halicce mu, shi ya san ko mutum cike da bansa. A ɗabi'an mutum yana yaudaran kansa ko yana ruɗuwa da abin da Allah ta'ala ya bashi. Kuma kusan mutane ne haka, idan mutum ya samu wata dama, to yana ga wannan daman ba za ta kuɓuce masa ba. Kamar mutum yana raye, to wani yana gani fa bai mutu ba, ba a baki ba ne kika bare mutu, ila irin aikinsa ne yake ganin kamar ba mutuwa.
Shi yasa ya ci gaba da yin aiki. Amma wanda ya san zai mutu, bai zai irin wannan aikin ba. Wanda ya samu wata ni'ima ta duniya, yadda yake sarrafa ta kamar yana ga ba za ta ƙare ba. To shi ne abin da Allah ta'ala yake so ya nuna mana, amma ta sigan buga misali. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bainama fi haqiqatiha ibtila. Idan mutum Allah ta'ala ya yi wa mutum wata ni'ima iri-iri, kowa akwai ni'imar da Allah ya masa. To amma a cikin wannan ni'iman jarrabawa ce Allah ta'ala ya jarrabi. Akwai ni'ima na lafiya, akwai ni'ima na arziki, akwai ni'ima na zama lafiya, akwai ni'ima na ka yawata a cikin gari. Ni'imomi ga sunan, ka fara irgo su, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ka fara irgowa ba za ka iya ba gama su ba duka. To don haka ba abin da zai rage wa mutum sai abin da ya gabatar na aikin ƙwarai. Allah ka karɓa mana. Har yanzu Alƙur'ani yakan suranta mana wata sura, wato yana haska mana wani irin yanayi ga mumini wadda yake ganin ni'ima dalili ne ga wadda ya yi ni'ima. Ni'ima, duk yadda mumini ya samu ni'ima, to waye masa wannan ni'iman? Shine Allah ta'ala. Fayazdadu biha khudu'an, wannan ni'iman sai ta sa ka ga ya koma zuwa ga Allah. Wannan ni'iman sai ka ga ta sa ya kaskantar da kansa. Wannan ni'iman sai ga ta sa alaƙarsa da Allah ta'ala alaƙa ce mai kyau. Sai ga yana gode wa Allah ta'ala da wannan ni'imar. Ni'imar takan sa ya koma zuwa ga Allah. Mumini kenan. Shi kuma akasin mumini, ni'imar tana mai nesanta shi zuwa ga waye? Allah ta'ala. To shi mumini duk wata ni'ima da ya samu takan ƙara masa kusanci ne da mahalicinsa da kuma ƙara masa godiya ga Allah. Mudrikan, yana mai wato riskan cewa annad duniya, lallai duniya gida ce, duniya gida ne na jarrabawa, ba gida ba ne na dawwama, ba gida ba ne na tabbata, ba gida ba ne da ake zuwa a miƙe ƙafa ba. Alƙur'ani yakan buga mana misali da kawo wasu ƙissoshi. A ƙarƙashin wannan ƙissoshin ko wannan buga misalin a ƙarƙashinsa, wadda yake da tabarau mai gani sosai ga Alƙur'ani zai tsinkaye wasu wato dalilai na tarbiyya, tarbiyya mai zurfin gaske wajen gina imani da kuma gina ɗabi'u da halaye na ƙwarai, da kuma abin da za mu fa'idanta waɗanda suke na zahiri, waɗanda suka jibanci tattalin arziki da kuma zamantakewa walbi'a, da kuma abubuwan da wajen da muke zama. Albi'a shine environment da muke zama, wal hadara, da kuma irin wayewa da ci gaba da muke samu, ci gaba na zahiri kamar gine-gine, gina hanyoyi, gidaje manya da sauransu, da kuma ci gaba na thaqafa, al-thaqafa, wayewar al'umma, wayewarsu ta addini da wayewarsu na zamani. Wa min huna, mala ya ce daga nan ne za mu wannan darasi da za mu karanto ɗin, manufar wannan darasin fito da irin waɗannan ababen da suke ƙarƙashin irin wannan kisoshi da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu su, da kuma haɗa mu da waɗannan kisoshi ko haɗa wannan kisoshi da yanayin da muke ciki a irin wannan zamani, domin mu ga cewa lallai kisoshi da muke karanta Alƙur'ani ba kawai kissa ne kawai da za a karanta kawai a wuce ko a labarta a wuce ba. Ya kamata a ɗan yi tsayuwa a dubi me kisoshin suka kunsa, me suka koyar, me ake so mu lura da shi a wannan kisoshin, mu ɗauki waɗanda suka wato domin ya haska mana rayuwarmu kenan a gaba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na farko, Za mu dubi ayoyin da suke cikin suratu Alkahfi. Muka ce aya ta 100 da la haula wala quwwata, aya ta 32, Allah ta'ala yake cewa: wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhl wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر. Allah yake cewa wadrib lahum mathalan. Kafin waɗannan ayoyin akwai ayoyin da Allah ta'ala yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yake haƙurtar da shi. Sa'annan aka yi maganan wuta da aljanna. Sa'annan kuma Allah ta'ala sai ya kawo wannan: wadrib lahum mathalan rajul ja'alna li ahadihima, ka buga musu misalin mutane guda biyu, ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab. Ɗaya daga cikin mutane biyun nan, Allah ta'ala mun masa wata ni'ima. Wace iri? Mun bashi gona wadda ko kuma lambu, gona da ke haɗa komai da komai, duk wani abun da kake so na shuka, na kayan jin daɗi, to akwai a cikin gonan nan. To gonan ba ɗaya ba, guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatain. Yanzu ana girbi ko? Masha Allah. To wannan ni'ima, Allah ta'ala ya sa ka yi noma kuma ka samu amfanin gonan, ni'ima ce Allah ta'ala ya sa. To ga ɗaya daga cikin bayan Allah, Allah ta'ala yake ba mu labarinsa, yake cewa Allah ta'ala ya masa ni'ima da ni'ima guda biyu na gonaki guda biyu. Gonakin nan na a cikin gona, a cikin wannan gona guda biyun akwai nau'i nau'i na inabi. Kuma Allah ta'ala ya ce mun kewaye gonan ko duka gonaki biyun da dabinai. Duk wayannan arziki ne. Waja'alna bainahuma zar'a. Bayan waɗannan da aka gaya mana na inabi da dabinai, to kuma akwai wasu shuki iri-iri, kala-kala a cikin wannan gonan. Allah ta'ala haka ya ba mu labari: waja'alna bainahuma zar'a kiltal jannataini. To kuma da Allah ya tashi ce duka gonaki guda biyu atat ukulaha walam tazlim minhu shay'a. Duk wani abun da aka shuka, to ya bayar da irin abin da ake so. Allah bai tauye wannan gonan ba. An yi dace gonan inda aka yi shukin, duk kuma abin da aka shuka yana nan a wurin, an samu amfaninsa. Allah ya ce ba mu tauye komai ba. Walam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. A tsakanin gonaki guda biyun kuma Allah ce sai muka tsaga korama. Ba kaga kenan wadda wani kila in zai yi noma matsalar ruwa ne gare. To Allah ta'ala sai ya tsaga a tsakanin gonan akwai korama da zai yi bayan korama kuma mai ruwa mai daɗi, ya sha ya yi bayan gonansa, gonan kuma ko gonakinsa kuma, gonakin kuma sun ba da irin abin da ake so. Malam yake cewa idan muka dubi wannan kissa, idan aka fassara haka aka wuce ba tare da an tsaya ba, to ya kamata sai ka ga baka lura da wasu abubuwa ba. Amma ya kamata mu tsaya mu ga menene Allah ta'ala yake nufi a nan, menene Allah ta'ala yake so ya nuna mana. To idan muka yi dubi zuwa ga duba mai zurfi cewa annal ibrata bil khawati, yanzu dai an ba mu farkon yadda lamari yake. Mutane biyu Allah ta'ala ya ba da misalansu. Ɗaya Allah ta'ala ya ba shi a dukiya, a dukiyan nan ko kuma ni'ima irin na gona. Gona kuma duk abin da aka shuka waɗannan gonaki guda biyun sun bayar. Kuma in ka shiga akwai nau'i nau'i kala kala na shuka a cikin wannan gonan. Allah ta'ala ya samu dace.
To, kafin mu ci gaba, wasu ruwayoyi da suke ba da sababin saukan ko ba da wannan misalai su ne mutane guda biyu. Ruwaya, a wasu ruwayan sun ce sun gada ne daga mahaifinsu. Da suka gada, shi ɗaya na farkon sai ya tafi yana ta aikin alkhairi da dukiyan da ya gada har ya ƙare. Shi kuma wannan gonaki yake zuwa ya saya da dabbobi da irin abubuwa da ake yi na ci gaban dukiya, dukiya ta haɓaka. To irin wannan abun ya je yake ta take ta yi. Kuma duk abin da in ya taɓa ɗin, masha Allah, sai ya ci gaba. Gonansa ta samu inda ta kai. Allah ta'ala ya samu dace. To ya samu ni'ima ta sanadin waɗannan gonaki da abin da ya mallaka. To daga waɗannan ni'imar kuma sai ta mantar da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Wa anna al'ibra bil wa anna, mala yake cewa al'ibra, abin da ake nuna ƙarshen al'amari ba farkon ba. To, abu na farko, mala ya ce misalin mutumin da ya ruɗu da ƙawar duniya, wacce ta ruɗe shi ta mantar da shi ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Ya manta da ikon Allah, ya manta Allah shi ne mai tsara komai. Allah shi ya tsara yadda kake yanzu nan tun ma kafin ka zo. Sa'an nan yake zaton cewa ni'imar da take wajensa ba za ta gushe ba, kuma ni'imar nan ba za ta ƙare ba. Biyu kuma, ɗayan kuma daga cikin misalai guda biyun na mumini wadda yake alfahari da imaninsa, da yake ganin cewa ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa dalili ne akan wadda Allah ta'ala ya masa ni'iman nan ya koma zuwa gare shi don ya ƙara gode masa, ya tsarkake shi. Wannan ni'iman bai sanya shi ya zamanto mai girman kai ba ko mai kore ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To menene girman kai? Batarul haqq. In an ce girman kai shine ga gaskiya ka ƙi binta, shine. To in kana da wannan, kana da alama na girman kai. Ghamtun nas, da wulaƙanta mutane. To shine. To amma a nan girman kai da ake cewa ƙin bin, ƙin yin imani da Allah, shine ya zama mai girman kai kenan. Kenan mumini shi ba ka sa shi daga cikin masu girman kai, saboda ya ƙasƙanta da kanshi, yana bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. To, za mu dubi inda Allah ya ce, "Kiltal jannataini min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر." Da Allah ya tashi siffanta gonan, ya ce, ya faɗi gonaki guda biyu. A cikin gonaki guda biyu nan Allah ya hore duk wani sababi na ni'ima da in ka je kaga gonar kawai za ka ji farin ciki. In ka je kawai kaga gonar za ka yi farin ciki. Akwai inabi, ‘ya'yan itatuwan a kusa-kusa suke, ba sai an sha wahala ba. Za a me? Ga dabinai, ga shuka iri-iri, ga gonan ta yi koriya shar, ga ƙorama na gudana, kaga ruwa na saukowa daga saman ca ko irin duwatsu masu sauko da dutse ɗin nan. In dai ka je waje, masha Allah. Allah ta'ala ya siffanta wajen. Wannan ba abin da yake nunawa, wajen ya cika da gwanin sha'awa, ga yana ɗebe damuwa. Ka je ka ga irin wannan wurin, za ka ji wani farin ciki a ranka. Kuma a ƙarshe za a samu dukiya mai ɗimbin yawa a wajen. To da Allah ta'ala ya masa wannan, sai Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa fa Shi daga ya ga wannan sai mantar da shi Allah, sai kawai ba abin da yake gani sai wannan gonar tasa, sai ba abin da abin ya kai shi sai zuwa ga girman kai. Kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Bayan Allah ya ce mun tsaga ƙorama tsakani, wa kana lahu thamarun. To shi fa yanzu kan ya zamanto mai dukiya. Allah ta'ala ya masa ni'ima, ya zama mai dukiya. Kana lahu thamarun. Allah ta'ala ya masa dukiya kala biyu. Dukiyan nan na zahiri wanda muke gani na gona arziki ne babba. Akwai kuma dukiya na jama'a. Malamai sun kawo Allah masa yana da jama'a, mutane masu bin arziki kai, ba wai dukiya ba, arziki na jama'a. Ce wannan mutumin mai jama'a ne, yana da jama'a. Sa'an nan Allah ta'ala ya sake masa arziki na ‘ya'ya. Ga dukiya, to yawanci daman in kana da dukiya mutane za su zo su kewaye ka, sai dai in kai ka kore su. Na'am. Abu na biyu, jama'a. Kaga dukiyan ita ta janyo me jama'ar. Sa'an nan ‘ya'ya kuma wannan shi ma kuma arziki ne, wato kyauta ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ta'ala ya masa haka, ya masa wannan abun. To wannan abun sai ya sa masa girman kai, ya daina, yana ganin wannan wayonsa ne da dabaransa ne da iya tattalinsa ne da iya nema da iya kasuwanci da sanin ina ne in an sa 10 za ta dawo 20, ina ne ya kamata a sa, ina ne bai kamata a sa ba. Saboda a cikin ruwayan na sababul nuzul din da ɗan uwansa ɗin, tunda dukansu a ruwaya na farko kamar yadda na faɗa ɗazu cewa sun gaji wannan dukiyar ne daga mahaifinsu. A ruwaya ta biyu kuma a'a, ba haka ba ne, ba kaman ba gado suka yi ba. Da suka samu dukiya suka raba kashi biyu, shi da abokinsa. Shi wancan kamar yadda muka faɗa ya je ya sa dukiya inda za ta haɓaka, shi kuma yana ta aikin alkhairi. Ba kowane irin mutane biyu da za ka raba kuɗi daidai da daidai ka ba su, wannan kowa da irin nasibinsa, kowa da irin wannan nasa. In ya je za ka ga in ya juya zai juya go, in ya saka su za su juyu su ne su haɓaka. Wani kuma watakila za su ɗan ko ɗin sun haɓakan kaɗan. To shi kuma yana ta aikin alkhairi. Da dukiyan wadda yake aikin alkhairin da ya ƙare sai ya shiga cikin damuwa, sai ya shiga cikin matsala, sai ya shiga cikin buƙata. Yau da gobe ana raye dole za ka shiga cikin, sai ce bari ya je wajen wannan aboki nasa ya tambaye shi, ya ce yana da buƙata kaza. Yana zuwa ya ce masa, wane gashi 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 gashi, Allah maka ni'ima ne kuma kaga dai yadda lamari ya kasance, ina da buƙata kaza. Sai ce a kai baka je ka sa dukiyanka inda zai, ina wannan naka din, ina waɗannan dukiya da naka din, ya kai da su, baka je ka sa su a wannan ba? Ai ni da ka gani bayan wannan lokacin zuwa na yi na sa su inda za su haɓaka, ya samu gonaki guda biyu da sauran ƙadarori. Shikenan sai ce kai shi fa ga bai faɗi magana mai kyau ga abokin nasa ba. To amma abokin bai bar shi ba, sai ce masa tilkal wa kana lahu thamarun wa qala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Bayan abokinsa wannan mumini wanda in kissan haka take, da wasu sun ce akwai Isra'iliyat a ciki, wadda dukiyarsa ta ƙare yake ce masa to kai yanzu dukiyarka ta riga da ta ƙare, baka amfanar da. Akwai lisanul hal, in mutum ya faɗi zance akwai maganan mafhumu na zahirinta, abinda za ka fahimta na zahiri, akwai kuma abin da yake ƙarƙashin cikin wannan maganan.
Me yasa ka bar ka je ka lalatar da dukiyan, baka sata inda za ta haɓaka ba? Kamar yadda nai shi bayan dukiyan ta haɓaka ma Allah ta'ala masa ‘ya'ya. Ana aktharu minka malan wa azzu nafara. Na fi ka ‘ya'ya, yana alfahari da su, na fi ka kuma jama'a, jama'a mabiya waɗanda suke taka masa baya. Allah ta'ala ya samu dace. Wa azzu nafara. To kaga a nan a ƙarƙashin maganan akwai nau'i na girman kai da kuma ruɗi. Wannan abin da ya same shi sun ruɗe shi, kamar yadda malamai suke cewa. To, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Ana nan har yanzu suna tare shi da abokin. Wataƙila in ka bunƙasa sosai, in wasu sun zo za ka je ka nuna musu wata dukiyar ka, a kai su gona, a kai su can, a kai su can. Suka tafi da abokin waɗannan gonakin nasa da kuma dukiya da Allah ta'ala ya masa. To Allah ta'ala ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Ya shiga gonarsa yana mai zaluntan kansa. Wani irin zalunci a nan? Ga zaluncin ma azunnu an tabida hadhihi abada. Yace kai, shi fa yadda ya ga gonan nan, ba gonan nan ba ran da za a wayi gari a ce ta lalace. Gonan nan za ta kasance har abada. Ma azunnu an tabida hadhihi abada. Gonan nan tana na har abada. Zanna annaha la tafna. Shi ya gama riyawa cewa fa gonan nan, ya gama yaƙini cewa gonan nan ba za ta wannan yadda dukiyar nan ya taru bare kare. Malam ce wa zalika li qillati aqlihi, wannan yana nuna ƙarancin hankalinsa. Wa da'fi yaqinihi, wannan yana nuna raunin yaqininsa zuwa ga Allah ta'ala. Wa ijabihi bil hayati dunya, wannan yana nuna yadda yake ruɗuwa da rayuwar duniya da ƙawatta. Wa kufrihi bil akhirah, da kuma kafircewa lahira da ya kulu wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Ga zaluncin da yi din, bayan gonarsa ta ruɗe shi da 'ya'yansa da jama'arsa, kamar yadda ya gaya wa abokinsa, sai ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Har yanzu shi wato ma azunnu sa'ata qa'ima, shi bai imani da cewa za a yi tashin kiyama ba, bai kai sai ce to wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Malam Allah ta'ala sai yake gaya mana, sai ce a'a, to in ma ya yadda za a yi tashin kiyaman, shi yana daga cikin zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓa. Yadda Allah ya masa ni'ima a duniyan nan, to in an je lahira ma su ne 'yan sahun gaba. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. To in an je lahira ma zai samu wanda ya fi wannan alkhairi. A lahira ma fa su ne fa. Kai, ina gaya ma fa, mu da muka iya neman nan, to a lahira ma mu ne can da muke wajen ni'ima. Amma bai yadda za a yi tashin alkiyama ba. Ya ce bai yadda za a yi tashin alkiyama ba, don haka waɗannan ababen da suke ruɗar da shi yake ganin kamar ba za a yi tashin kiyama ba. Sai ce a'a, amma yanzu kan aje ma za a yi tashin kiyama, an tafi lahiran, to su ne zaɓaɓɓu, kamar yadda Allah ya zaɓe su, ya ba su arziki, ya ba shi arziki a wannan duniya, yake gaya wa abokin nasa, to a lahira ma fa su ne zaɓaɓɓu, a can ma su ne nasu je, su ne. Yawwa, kai baka iya juya dukiya ba, baka iya nema ba. Fassaran malam ke cewa ma azunnu anna alqiyamata haditha, innama hiya hayatun mustamirra. Rayuwa ce da za ta ci gaba da daga an bar duniya, to fa sai aljanna. La wallah, duk wanda bai yarda da tashin kiyama ba, ba shi ba aljanna. Wa ala fard fa idza bu'ithat To amma a je ma za a yi tashin kiyama. Idan aka yi tashin kiyama, wa ja'atu ila rabbi, ya ce ya koma zuwa ga ubangijinsa, la'ajidanna ba'da al-ba'thi ma arju ilayhi mimma huwa afdalu min hadiqati. Zai samu abin da yafi wannan gonar tasa a ran tashin kiyama. Ai duk wanda ya samu aljanna, to duk wata ni'ima kuma ya riga ya same ta. Duk wanda ya rasa aljanna kuma, to ya rasa ni'ima a ran tashin kiyama. Allah ka samu daga cikin aljanna. Fa kauni ganiyan fi duniya, wannan maganarsa kenan malamai suke fassara. Kasancewansa mawadaci da Allah ya masa ni'imar gona a duniya, yaktadi an akuna ganiyan ba'dal ba'th, yana hukunta cewa bayan an yi tashin kiyama ma fa zai zamanto me? Zai zamanto a mawadaci. To kaga wannan akwai rashin sanin menene ma tashin kiyama. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To bayan shi abokin nasa, tun da dama abokai ne, bayan ya gaggaya masa wani maganganu, wani mun mutane iri-iri ne, wani in ka gaya masa maganan da bai ji daɗi ba zai fita lamarinka ne, kama hanyar gaban sai ya tafi. Wani kuma watakila ya daina me, ya daina ma magana. Wani kuma in abotan ne an raba, daga ranar kowa ya kama me hanyar gabansa. To shi wannan aboki, aboki ne na ƙwarai, to bai bar shi ba. Ba wai shi ɗin sana a cikin mutane akwai kuma mai zuwa don kwaɗayi, to ba daga aboki ne nashi na wannan wadda koya ne ne zai gaya masa mai gaskiya. To sai ce hawala rajulul mu'min alladhi la mala lahu wala nafar. Shi abokin nasa sai ta ƙoƙari, abokinsa da bai da dukiya, bai da kuma jama'a, bai da gona, bai da kuma dukiya, an yuzakkira sahibal jannatayn billah. Yanzu fa wannan ni'ima da Allah ya makan, inda ka ribace ta sai ka samu falala biyu a duniya, ka ci mai daɗi, a lahira ma ka ci mai daɗi. Rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azabana. Wa'izan lahu, yana mai wa'azi, wa zajiran, a nan kuma yana kuma gargaɗinsa, yana mai kwaɗaitar da shi, yana mai wa'azi, yana kuma mai nusar da shi da tsoratar da shi. Amma huwa fihi min al-kufri billah, don irin kalaman da ya faɗa ɗin nan, to ya nuna ya kafircewa Allah kenan, wanda ko Allah shine ya masa wannan ni'ima din. Sai ya buɗi baki ce, akafarta billazi khalaqaka min turab. Haba, yanzu zaka kafircewa wadda ya halicce ka daga ƙasa. To amma tambaya a nan, shi an halicce shi ne daga ƙasa? Eh, Allah yana nufin asalin 'yan Adam, annabi Adam daga ƙasa ne, turɓaya aka halicce shi ko? Mu kuma zuri'a ne na me? Dukkanmu 'yan Adam ne. Don haka farkon halitta daga me? Ƙasa. Matarsa daga jikinsa, sauran kuma daga ɗigon maniyi. To shine aka tuna masa asalinsa na farko. Haba, kana ga ka mallaki gonaki, ka mallaki kaza, wai menene farkonka? Farkonka ƙasa, annabi Adam. Bayan shi fa sauran halittu, sauran 'yan Adam daga ɗigon mani ne. A kafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu zaka kafirce wa Allah da ya halicce ka daga turbaya, thumma min nutfa, bayan nan kuma daga ɗigon mani, thumma sawwaka rajula, sa'an nan Allah ta'ala ya daidaita ka ga kai da ka bai yi ka kaman saniya ba ko wata halitta daban. To malam sai ce ya'ani khalaqa abaka Adam, annabi Adam Allah ya halicce shi min turab, thumma ansha'aka min nutfatir rajul wal mar'a, kai kuma Allah da ya tashi yiwo ka sai ka tsakanin digon maniyin mace da miji, thumma addalaka basharan sawiyan rajulan dhakara la untha, da Allah ya tashi yin ka sai ka namiji ba mace ba.
In ya gara ma sai ya kamace kana ƙarƙashin wani. Akafarta biman fa'ala bi akafarta biman fa'ala bika hadha? Yanzu zaka kafurce wanda yayi maka wannan ni'ima, yayi ka, ko jefo ka aka yi ne, ko kuma wayan gari kai ka ganka, ko kuma kawai ka farka ne sai ka ganka? La, Allah ta'ala shi yayi ka mataki mataki. Da za ka ga yadda ɗan adam ke kasancewa daga ɗigon maniyi ya koma kaza, yadda Allah ya ke sawwara shi a cikin mahaifa, da ya ƙara maka wa'azi, da ka nuna kai ba kowa ba ne, kai bawan Allah ne, mutumin kirki. Allah ta'ala ya samu dace. An yu'idaka khalqan jadidan ba'da ma tasir rufatan. Bayan haka kuma to akwai abin da ya kafurcewa, shine tashin kiyama. To a cikin ya ce a kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin. An faɗi farkon halittansa kenan, farkon halittar ɗan adam daga turbaya, sauran kuma daga gudan mani. To wanda ya wannan, me yasa an ka mutu ba zai iya tara kai ba? Abin da ya fi sauƙi shine a sake maido da kai, shi ya fi sauƙi. Ai ƙirƙiro da kai na farkon shine mai wahala, amma dawo da kai kan wannan abu ne mai sauƙin gaske. To sai yana nuna ya seta masa tunani, ya seta masa aƙida, ya seta masa imani da Allah ta'ala, wanda shine babban ni'ima. Amma sauran nan duk suna iya gushewa ko ya mutu ya ba su. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakin huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Wannan abokin nasa ya ce kai, shi kan Allah ta'ala shi ne Ubangijinsa, kuma ba zai yi wa Allah ta'ala shirka ba. Sai sake tunatar da shi ce, kaji aboki na gari, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Lokacin da zaka shiga gonar ka ɗin nan, kaga gonan nan, dukiya da ke cikin gonan nan, da irin alkhairai da ke cikin gonan, da irin ni'ima da qulta ma sha Allah, da kace ma sha Allah la quwwata illa billah, ba dabara ba ƙarfi sai yadda Allah ta'ala yi. In ka ga duk abin da ya baka, wannan ya zamanto a bakinka. Ka shiga ka ga wani abu ya faru ne, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ba dabaranka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ba iya neman ka ba ne, Allah ya so ya ƙaddari ka zamo haka ne ka zamo. Don haka sai ka koma, sai ka samu lada. Ka jingina al'amari zuwa ga Allah, sai ka samu lada. Imaninka yana nan kyam, alaƙarka da Allah lafiya lau. Wannan yana nuna cewa dukkan wata ni'ima daga wurin Allah, kuma mutum ya yi itirafi. Ai ko mutum ne in ya maka abin alkhairi, in ka ce wane kai kamin abu, zai ji me? Zai ji me? Ya maka abun alkhairi sai ka je kana ce ai wane ba wane ba ne maka, gashi a bakin idonsa ba wane ne min, ya zai ji? Wannan dan adam kenan wanda shi bawan Allah ne, shi zai ji ba kuma. To amma kaga zalunci a nan, shi Allah ya maka, walillahi almathalul a'la, Allah shine ya maka abu, kuma ka ce ai wayonka ne yasa ka yi abu. To me ka zamo kenan annan? Amma ka mai da lamarin zuwa ga Allah, la quwwata illa billah. Qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Wa anna al-i'tirafa bi in'ami al-mun'imi ala wajhi al-khudu'i lahu والذل والمحبة من سبيل دوامها. Maida kai itirafi Allah ta'ala shi maka ni'ima yana daga cikin yadda Allah zai dawwamar maka da ni'imar. Lafiya Allah ya baka, to ka gode wa Allah da lafiyanka, sai Allah ya dawwamar maka da me? Lafiyanka. Ka irgo arziki da yawa Allah ta'ala shi ya maka, ka gode wa Allah. Godiyan akwai na baki, ashukuru alhamdulillah, akwai kuma godiya na aiki. Wani zai ce alhamdulillah, amma kuma Aikinsa baya nuna yana gode wa wanda ya masa wannan ni'iman. Allah ta'ala ya samu dace. Wa anna zawalaha mumkinun fi lahza. Kuma mutum ya sa duk wata ni'ima Allah ta'ala na iya gusar da ita ƙasa da kiftawan ido. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To wannan shine abun da wayannan ayoyin suke nuna mana. Wayannan ayoyi, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ana aqallu minka, ana aqallu minka malan wa walada. Sai ce masa shi kuma ni'ima, sai ce a'a, ni ban kai ka dukiya ba da 'ya'ya, dukansu ni'imomi ne, amma kuma ina mai yaƙini cewa Allah ta'ala shi ya mini wannan ni'ima da nake, kuma na yi imani da Allah, na gaskanta shi a cikin wannan hali. To a ƙarshe fa bai sha ba, Allah ta'ala san da ya halakar da wannan dukiyar da yake gani, saboda ya kafurce wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Bayan ya gama masa wa'azi ya ƙiya ji, to nan da nan Allah ta'ala sai aiko da halakan wannan gonan ko gonakin nasa guda biyu. Gabaki ɗaya ‘ya'yan itatuwan gonan aka nema aka rasa, Allah ta'ala ya halakar da su da yake alfahari da su, da ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ya ce ai bai bara a taɓa wayan gari a samu wannan gonan, a samu wai wani abu ya samu gonan ko kuma gonan ta gama. Mamakin yawan gonan da har Allah ya buga misali da ita alƙur'ani, mamakin yawan dukiyar da ke cikin gonan Allah ta'ala ya buga misali da shi alƙur'ani, amma Allah ta'ala ya tafiyar da shi. Wa uhita bi thamari fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi. Sai al'amarin ya juya, al'amarinsa sai ya juya, sai ya wayi gari mai alfahari yanzu kuma yana nadama. Allah ya ƙona gonar gabaki ɗaya, ƙoramin Allah ya kafar da shi, babu ruwan, ba itatuwan, ba gonan, ya ƙonar da shi gabaki ɗaya. Sai ya zo yana nadama, amma lokacin da nadama ba ta da amfani. Sai ce to saboda yanzu babu abin da za ka yi, za ka gode Allah, ya me amfani da damaka lokacin da kake da wancan abun, yake da gonan da ya gode wa Allah da shi kenan. Yanzu sai mu ce in dai nadama daga baya nadama ya amfani, amma yanzu babu gonar, to da me zai yi gode wa Allah? Dama a shukru ake so, wato aiki, infaki, ya fitar, ya yi aikin alkhairi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi ake so, ya yi imani da Allah shi ake so. To yanzu babu, yanzu kuma kaskantar da kai din na dole ne. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce wa ma kana lahu wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Wa ma kana lahu man yansuruhu, a wannan lokaci ba mai taimakonsa, duk wanda suke bin sa bayan sun watse, sun watse. A duniya idan ka samu wata ɗaukaka za ka kowa zai bi ka, amma ranan da wannan ɗaukakan ya gushe sai fa an yi da gaske kafin a samu wanda za su zauna da kai. Sai an yi da gaske, na gaske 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 wanda za su zauna da kai wannan lokacin. Wa ma kana, to don haka min dunillah wa ma kana muntasira wa ma kana lahu man yansuruhu wa ya'simuhu min amrillah, ba mai taimakonsa da zai iya kiyaye shi daga al'amarin Allah yadda gonan za ta halaka ɗin nan. Wa ma kana muntasiran bi, shi ko bai iya amfanar da kansa da komai ba, yanzu babu.
Kuma bai imani da Allah ba. Yanzu imani da Allah da muke, da salloli da ayyukan alkhairi, ai muna tattalin gobe kiyama ne, kamar yadda kake tattali a duniya saboda gobe ko. To muna tattali. Wanda je lahira ba imani, dama bai yi tattali ba, zai iya amfanan kansa? Bai zai amfanan kansa ba. To don haka mu gode wa Allah, mu ƙara bin Allah tabara. Duk wata ni'ima da Allah ta'ala ya ba mu, to ya samu mu kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Sashi na biyu na wannan kissa, waɗanda muna bin su a gurguje-gurguje, malaman tafsiri ne za su iya bi. Allah ta'ala ya samu dace. Aljanibu tarbawi, za mu dubi ɓangare na tarbiyya. Tarbiyya inda Ƙur'ani zai tarbiyyanta, tarbiyyatu ala shukurin ni'ama, tarbiyya akan gode wa ni'ima. In an ce ni'ima, godiyan a nan ba ka ce alhamdulillah ba, wato sai ka yi aiki. Lafiyar da Allah ya baka, godiya wa Allah da sai ka yi aiki alkhairi da lafiya. Dukiya haka, dama haka, duk ko mai Allah ta'ala ya baka sai ka yi aiki tukuna shine ka gode. Amma ka samu baka yi ba, to baka gode ni'imar Allah ta'ala da ya baka ba, kuma za ka yi da na sani in kaɗan in ya ɗan kubuce maka. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode wa ni'imata to zan ƙara muku. Allah ka ƙara mana ni'imominka. Abu na shi wannan da aka bashi gonaki guda biyu da Allah ta'ala ya ba mu kisansu a cikin wannan sura, ya jingina wa kansa cewa wannan ni'ima na gonaki guda biyun wayonsa ne da me, da sanin harkokin kasuwanci, da sanin ina da ina ya sa ya samu wannan abu. To don haka sai Allah ya halakar da shi da wannan. To mu kuma a yau fa me za mu ɗauka? A wannan zamani Allah ta'ala ya albarkace mu da technology, al'amuranmu Allah ta'ala ya kawo mana sauƙinsu. To mu gode wa Allah da waɗannan al'amura ɗin, mu jingina cewa Allah ta'ala ne ka mana sauƙi, ba mu ba ne saboda bincikenmu muka samar da wannan. A'a, dama akwai, amma Allah ta'ala ya sauwaƙe mana ya sa muka samu. To don haka mu yi amfani da waɗannan technology da Allah ta'ala ya ba mu, da yadda ake gano abubuwa da da ba a gano su ba, da yadda ake samun ci gaba hanyar likitanci da abubuwa na zamani waɗanda kowa daga cikinmu ya sani, da irin abubuwa da suke fitowa na AI. Wannan zamani wadda yake rage wa ɗan adam abubuwa da yawa, wadda nan gaba za su yi ta zuwa, watakila al'ummar da za su zo nan gaba za su ga al'amura masu abin mamaki da Allah ta'ala ya kawo. Malai yana nuna min lokaci ya kusa. To waɗannan mu jingina cewa Allah ta'ala shi ya hore mana su, to mu yi amfani da su ta hanyar gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar mu yi amfani da su wajen saba wa Allah, sai su zama mana bala'i. Na biyu, tarbiyyatu alal imani bil akhirah. Wannan kissa yana nuna mana tarbiyyantar da mu da imani da ran tashin kiyama, cewa idan mun mutu Allah ta'ala zai tada mu kuma za a mana hisabi. A wannan zamani da abubuwa na zahiri da ƙere-ƙere suka bayyana, sai ya mantar da yawa da cewa mahalicinsu. Sai ka ga wani ya ce maka shi bai da kowane addini ba, kuma ba mahalicci, kawai shi an jefo shi ne sama ya tashi. To wannan akwai matsala a yi. Ci gaba ya kawo kuma ya dawo baya, ya rasa gane waye halicce shi, ya rasa gane waye halicce shi. Sai kaga ana samun rashin tarbiyya, sai kaga ana samun abubuwa iri-iri, zamantakewa kaga bai da kyau na al'umma. Idan ka duba, ba wai kai kaɗai kake duba ba, inda za ka dubi al'ummarmu, al'umma duniyar musulunci da duniyar gabaki da in za ka je ka zama zamantakewa yadda Allah ya shar'anta, sai ka ga abubuwa da suke fito na yana sa asalin ɗabi'an ɗan adam ɗin yana rusa mana, sai ga yana rusa mana Ga ci gaba na gine-gine, amma tarbiyya kuma tana yin me? Baya, baya, baya. To wannan kaga Allah ta'ala ya kiyaye. Tarbiyyantar da kanmu akan mu ba komai ba ne a gaban Allah ta'ala, kuma duk wata falala da Allah ya mana, to shi Allah ta'ala shi ne mai wannan falala. Yana daga cikin abubuwan da na ƙarshe shine muhimmancin aboki na ƙwarai. Muhimmancin aboki na ƙwarai. Idan Allah ya azurta ka da aboki na ƙwarai, yana tare da kai da daɗi da ba daɗi, zai gaya ma gaskiya, to Allah ta'ala ya maka falala mai kyau. Wato abokin da zai nuna maka Allah Tabaraka wa ta'ala, zai nuna maka lahira, zai gaya maka abin da ya dace. To wannan Allah ta'ala, saboda kaga ai su biyun Allah ta'ala ya kawo labarinsu abokan juna ne, amma kuma kowa da irin jarabawansa, amma kuma ɗayan bai guje wa ɗayan ba, ya so ya nuna masa Allah ta'ala ya ƙi, ya yi girman kai, a ƙarshe kuma sai ya ga wato ƙarshensa bai yi kyau ba. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Ka fito ka gaya wa wadda kake tare da shi gaskiya a cikin hikima, ka ja shi daga kai sai shi, ka gaya masa, ko bai ɗauka ba, ka sauke nauyi. Kuma idan Allah ta'ala ya tashi wata azaba ne, kai baka daga ciki. Mun fahimta? Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya haɗa mu da abokai na ƙwarai waɗanda za mu rayu a duniya mu je kuma aljanna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya yi wa waɗannan fuskoki masu albarka albarka. Allah ta'ala ya yi wa wannan santa albarka. Allah ta'ala ya sa inda muka yi daidai ya ba mu lada, ya sa aljanna ce mukum. Inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana.